Yanzu muke ganin wai Yusuf ɗin Muhammadu Buhari, ɗa ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya da ya mutu, zai fito neman takarar ɗan majalisa a Zamfara, a Katsina. To na rantse da Allah, da ku zaɓi wannan yaron gwara ku zaɓi Seyi Tinubu, don ko ba komai ya taɓa raba mana shinkafa a takeaway a arewa. Shi fa Yusuf Buhari, ba uban da ya gane Buhari na da ɗama sai lokacin da ya faɗa a power bike, ya yi accident, aka kwashi kuɗin mu aka fita da shi ƙasar waje. Wallahi Seyi Tinubu, wallahi ya fi mun Yusuf ɗin Buhari. Wallahi Seyi Tinubu ya fi ka amfani a arewacin Najeriya. Ban taɓa ganin mutumin da Yusuf ɗin Buhari ya bashi 10,000 ba sai Baba Sadiq. Baba Sadiq da ya karɓi 10,000 ya gaya mun baki da baki ne waya da Baba Sadiq, ya ce mun Yusuf ɗin Muhammadu Buhari da ya kai mai ziyara ya bashi 10,000 kuɗin Keke NAPEP. Billahi lazi, 'yan Katsina, kar ku zaɓe shi, saboda a hannun baban shi ba mu sha ba. Yawwa, wai Yusuf ɗin Buhari wai zai fito ne irin ka ɗauka irin an ji daɗin mulkin babanka ne. Ka san niƙa mu da ubanka yi kuwa mu za ka fito ka rena mu wayo. Idan an zaɓe ka, ba ɗan Katsina bane ni, amma billahi lazi akan ka yana koma Katsina zama. To ba gware Sheyi ba? Sheyi ko babu komai kwanan nan ya raba mutane shinkafa a take away, an dafa ta da mai, ta ji mai gyaɗa. Kai uwar mai ka taɓa mutane? Banda Baba Sadiq da ya ce min Yusuf ɗin Buhari ya bashi kyautan 10,000, ban taɓa ji ka taimaki wani ba. To 'yan Katsina, ka ku zaɓe shi.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Kun ga dai har kaman hawaye ma nake yi. So, alhamdulillah. Abun da na rubuta ni na san cewa social media sun taimaka min na yi reaching inda na ce muku nake so na zo. Allah Ubangiji ya ji kan tsohon shugaban ƙasa, mahaifinmu baki ɗaya. Na gode sosai. Allah ya bar zumunci, Allah ya saka alkhairi. Na gode sosai, Allah ya saka, Allah ya saka. Na gode, na gode sosai.